Ki bari mu yi abin da mu ki ya amfani gare mu da wata magana dariya. Shi duk ya fito. A kawo ma ruwa ka sha duk ka kai Allah kan hankali. Ko ka ɗauki kallon kallon ka ta lalace. Ko ka ya ce Ya taka kuma.
ka sa kai saki.
Sauraka. Ai ba abin da ya yi.
Allah ko ko.
In abincin na san abincin namu na tsaye ba daɗi gare ba. In da kun ci ai abincin an kare da alhamdulillah. Ai kun san na kasa na ka za ta ci. Madalla madalla abincin wallahi sai ga abincin suke. Madalla. To yanzu sai ku kira a na da aika.
Ba a dufa sai ko jangali.
To a ba sai an yi wani abin jirin jirin ne ne ta fare aikin da ta fare ko ya fara raji ya din za a yi. Ai ba su. Ni abin da ban gane ba cikin ga harka yi ne ka saurara ba gobe ka dai da kan sa yanzu sai dai Allah ya kaddara ma ba sun tafi zuwa suna wurin magaji ka bari su mana bayani sannan in ka tambaya kai shi ke.
Idan ba ta yi mutum sun kare ka san yadda yake. Idan an kare da gobe ka zo gida na wanda ko tiya.
To ya bin da hankalin nuna Allah kyauta. To yanzu dai duk sai a saurara yanzu malamai suna ƙara musu barka da zuwa. Yanzu abin da muka so sai a yi mana bayani abin da aka yi da mu abin da aka yi da ku. Koko Koko jama'a da Allah ya Allah ya
Gaskiya ne. Salamu alaikum jama'a. Abin da aka tafi da mu nan mun zo ne don mu fahimtar da ku game da kidaya. Saboda kada wasu mutane su ɗauka cewa wanga kidayan da muka zo yi mun zo ko a ƙara muku jangali ko haraji ko wani abu da ba haka suke ba. Kun san gwamnati haka take kamar uba da ɗa ne. Shi ya san uba shi ya san yawan iyali ne ya san irin riguna da zai sai musu haka gwamnati ta turo mu don a san irin amfanin da za a yi muku ba ƙarin haraji za a yi muku ba ko jangali ba don a kiɗa ku a san irin yawan mutane da irin abubuwan da aikin da gwamnati za ta yi muku. Ka fahimta duk ko?
Lallai kayan magana.
Ba ta harka.
Sai jama'a kun dai jawabin da mallami ya ne da gudu zuwa nan kan su ya mulka kan haƙi da gada aka yi. Ina buƙata eh akwai mai tambaya. Ni ina da tambaya ranka riƙe. Ni ina so idan kullum gwamnati kuka ta kai cikin talauci akwai talauci a shi wani za a gida a za su bunƙasa tattalin arzikin na ƙasar da ta mu hanci kai irin na ƙasar Amurka. Dan ko jiya na ji bisu tana faɗin cewa ta guri da malamin mutum ne mai abin da bisa ki gani abin da an ce kai tambaya ai ba ba sai ka mana wannan tambaya ba. Tambaya ta ne ka riƙe.
Ka koyi tambaya mai ma'ana kafin in baka amsa bari in maku tambaya. Shin ka san dalilin da yasa gwamnati ba ta gyara muku titin ku ba? Gobe dai.
Ina wani sani shi ne na samun shi da mu.
Ko kuma ba ta san da zaman ku ba.
Sannan zama ne ba?
Inda gwamnati ta san da yawan ku da albarkacin ƙasar da ake yi a ƙasar da taku da ta gyara muku titin ga na mota baka san iyakar masu arzikin da za a ƙirga a cikin garin gana ku.
Kamar da yadda yake gaya muku wannan kidaya ba maza kawai ba har mata ana kidaya.
Malama ya ga sarƙa da an san halan muka aka sai musu ko. Kana da labi ya ko ana magana kidaya kina magana sarƙa da ɗan kullum kuma ga takalmi ne sun bari shi wallahi.
Don Allah dai ku raba mu ji abin da ya kawo su don Allah ku saurara. To ni ma na gaba da magana ki. Wannan kidaya tana da muhimmanci.
Ko da ne neman ke na in ba da shi na ruwa ba kuma na yi ɗaki na su. Wanda Allah shi bari magana zaɓen da an kace za a yi ba.
Allah ku rage mu ji abin da aka faɗi. Jama'a don Allah ku saurara mu. Muna jin ki malama. Yanzu akwai kuna da tambaya a cikin abin da muka tattauna.
Amma dan malama ta kuma yana ki masu tsada. Malama wani kallon ne yake Allah shi ne da kiyaye ne da kiyaye. Idan ya kawai da
Ina da tambaya. Kamar yadda muka taru lokacin ƙuri'a, haka za mu taru a lokacin ƙuri'a. Ko alama kowace za a samu mace za a same ta a cikin gidanta a ƙidaya.
Za a ce wanke ɗaya, wanke biyu, wanke uku ne.
Allah ya ga billahi ya da ba a cikin harkar Allah.
Idan kin sani ki ba ta ansa Allah. Ina mun sani ko ta da a sai ɗai. Ki bari ki ba da ansa. Malama da lafiya ya haka abin yake. Allah na ji ba. Ko malama da lafiya. Da malama ne ba. Da Allah malama a ci gaba da kamar da yadda nake na haka abin. Za a zo ne da takardu da alƙalami. Za a zo akwai tambayoyin da za a wa mai gida, akwai tambayoyin da za a yi. Mai gida ta gobe mana. Gida gaskiya abin da yake mutum shi ta ki bari mu saurara abin da aka haɗa mana. Kamar da yadda nake, akwai tambayoyin da za a wa mutum sunansa, aikinsa, da yawan da aihuwar uwar gidansa da sauran mutanen gida. Sannan kuma akwai inda ake sa hannu. Malama sa hannu ina nufin dangwala hannu, akwai wani ƙoƙo mai fenti da za a kawo ki sa babban ɗanyen ɗauki ki dangwala, sai ki dangwala a takarda. Oh, Allah ya gode. Wani to waɗanda Allah ya ware kowa fa ana haɗawa da suwa waɗanda suka rasu ba su za a haɗa ba, amma ko yau aka haifi yaro ko yarinya ana haɗawa da su a gida. Malama waɗanda suka je cin rani ne, duk inda suka je can cin rani su za a kira. To waɗanda ba su da lafiya ana ce da Allah malama har da su za a ƙidayawa. Ni mutum ba mutuwa ne ba, dole ne a ƙidaya da su saboda yana cikakken ɗan za a bin dole na ba na ganin dama ba na kamar zaɓe. Ƙidaya hakkin kowane mutum ne, dole ne a ƙidaya. Babban magana. Ko malama na mutu magana ta ne ko sun yi ƙarfi da ilimi na talakawa ne. Allah ya
Ko ni kan magaji da da jawabin ga da kai yi mana. Ni kam da yi ban yadda da shi ba, amma yanzu tun da Allah ya sa jami'i da shi yayi bayani yanzu na gamsu. Kuma ban ga dalilin zai sa in ba da goyon baya na ga harka ba. Tun da bai lafiyar take ko ba gaskiya Allah ba. To amma ina da wata tambaya. Ko ba gaskiya ba jami'i. Saboda na dai daɗe ina binciken littattafai na sani jiya da daddare. To ban ga inda an ka ce ƙidayar jama'a na da illa ba muddin da zai kawo ci gaban ƙasa. To amma tambaya ta guda ne, to in duk wani abu bai da alaƙa da rage haihuwa, domin na ji gwamnati na son rage yawan jama'a ƙasa ta ji. Aikin siyana alga ta mana. Yanzu haka suna iya halba wani irin jirgi ne iskan gas ko yanzu halaka mu yana mun haihuwa. Da gobe in dai za ka ɗaga yare ka ya Allah ka kawo bakinka. Nan da cikin da tawa kake. Sai in ƙauyen ruwan ka saba da ka saba sai ya kuma cikin ɗan yare da ka saba ya koma. Mallam ya Allah ci gaba da bayaninka.
Maganar liman dai mai kyau ta. Gwamnati tana so ta san yawan mutane a kiɗa su don a san irin alheri da za a yi musu. Babu magana hana haihuwa ciki. Wannan magana ma tana nan cikin takardar da aka aiko mana.
Gaskiya na malam. Wato jama'a ya kamata su kula. Abin da ne malami zai na kan samun horar da abin da ku Allah ya mutane. Maganar da bayan maganar da ke ina wanda ka san jama'a zai ga na da rage hawa. Allah ga Allah ne irin tambayar da ku kun shirya ba abin da ke a'a wanda ba Allah ya ba gani da mutum Allah ya ba kan ne.
Ai yanzu na fahimta. Jama'a yanzu ka bai an ka sai yau ana ƙara yi maka.
Allah mun dai gode. Allah shi ƙara albarka ne za a yi mun gode. An mun gode mun gode. Akwai wanda da tambaya da ko kuwa ga da abin da aka faɗa. Aka yi da yawa. Ko da ya ne ya jariri ya ga wani abu.
Ya ga ya
Allah ya kan ko.
Duk da ni zai an kawo hannu ana ba shi.
Ko ni wani ana ba aka. To amma ni ban gane wannan ba. Ko ba inda gurin yansa. Allah ya kula ya.
To ba ta nan da yi.
A'a ba magana sallah wannan mutane da jaririn ba ya da ma wanda
Asibiti ko
Ana kira ga ina kira da da makafi.
Salamu alaikum mutane. Salamu alaikum mutane. Ina zuwa. Ko dai kara da mutum ne ga duk suna shirya. Salamu alaikum mutane. Ina zuwa ko. Ina zuwa ko. Ina zuwa ko. To Allah ya ya to magaji. Ai ina da ka ga da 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 ko shi dai ban gani ba. Ka ce ma amal da ake ta san hali ne dan galaji na yau ta abu ya tun da ni abin da ya sai ƙungiya ga shi
ta ga da wani da ƙungiya Allah ya ka magaji ta babu hankali ba. Ta ji ko Allah na cikin da kuma da hadiya da na ji da abba ya gyara ta ba lokaci ne bai ba. Sarauta da ya ji da magaji yin da lahiya magaji lahiya lau abin da ya kawo ni magana ga ta da an kai shekaran da Allah ya ta dai shiga raina kuma na kai na yi nazari na yaƙin da ta kai na ga dai magana nan daidai ta ka san akwai magana wadda aka tsunkula ta daga nan ita ba nan ta ba amma tsunkula ta don ta yi daidai magana ga ta Allah subhanahu wa ta'ala da jami'in ne ko faɗa mana kuda magana dai ta wadda aka yi hijira ko ce magana hanya da Allah subhanahu wa ta'ala shi dai ɗan aga shi ne mutum zai yi magana gaskiya da yanzu hanyar da samu ranka yake babu abin da zai kamar yanzu ka duba inda hanya ga ta kasa ga ta samu tun da mutane an san dai da yau an san albarkatun kasa da aggare mu magaji ka duba ruwa ga su da aggare mu noma dai ana yi na rani kuma ana yin na damana yanzu ma ana haure ba an tafi ya ana yi magaji ya yi tumatiri na an ka ce ko bahu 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 na tumatiri magaji bahu 40 ya riƙe saboda babu abin da ka ɗauka. Wannan ba tsaye ka yi ba magana ga ta ko gari ku a tsayin ta ku a ɓace ta yarda ku ita a yarda mutane. Yanzu magana ga ta tabbi irin tun bayan yadda ba mu da hanyar nesa ga dai albarka Allah ya ba mu ga yawan jama'a ai maganar da ya mallamin yayi magana ta hakika ne wada muna ai ba san da mu ba ba ko san da mu ba in an tashi hanyar kudan ganga da su yi ke su ne su kowa ta iya gani amma ga harka iya da tun da Allah ta ko wani kuma kai ka kwani kai da abban don na abu da shi ne na wani to kaga abin da an buga yanzu magana hanya ga hanya ga alhamdulillah yanzu mu ba da goyon baya da harkar da irin da mu kanmu mu amfana wannan da an gyara ta Allah ta ba ni dai kai na ga an je mai banga dan kan ne lalace abin da an ka ya dan buhu buhu 80 na dankali a sai da rago mai raƙuma shi ya ɗauki ni an shahidi Allah wannan hadisi ne da ma ta ɗaya yake dan ɗan maza ɗaya ke kowa su tare da sai liman ne abu da suna gare ka suna gare ni dai mu adda jama'a zai ka kaf da ga ko kai adda gaskiya na mu haɗa kanmu mu ba da goyon bayan da ƙidaya da za a yi abin da mutanen mu da mu yi ƙidaya dai in kamar su ko ta muna tafi ka cikin ko wani littafi na littafin Wanda an kai an ka ce an ka ce wato farkon kidaya daga farkon mu Umar da hada ta ne mun ta huɗu har abu mai tushe ne haka dai da ban da ban to ayi jana wani kaga ashe wanda abu da sun kawo ba mu yi ƙoƙari mu ga wayan mu jama'a muka mu gane mu ci amfani kan mu. To ni ina da shawara liman abin da ake jawabi na yanzu dai ka gani mu ne masu Allah ta ruwa sun gudan ta ranar da gaɗe ma mu ture na dangi mai hanci to da ko dukko kuma shi na an kai da kuma sarki ne kuma shi na an kai in ka tara mu waɗanda ba su da mu muna na an kai jawabin da su ko ba su nan ka koma yi mana jawabi ka yi jawabi ni ko in yi sannan mu sai ka gana yan mulka nan gaba suke da daka tsalle da kiso in mu sai duk inda aka saka mu sai mu fara da ke ɗan da hanyar tabbo ko Allah su baka duk cikin ƙasarka ku sai mu musu jawabi game da muhimmancin kuɗin gaba kowa ki fito da iyali na wani lokaci yayi kuma ni kaga ina ma jama'a jawabi tun da na jiya na ibi ya taho kai an taho kanka da an rubuta ma ta a cikin da birni kuma na ibi ya taho kai jawabi cewa mata su ka kiɗin mata cikin gidaje maza su ka su kiɗai ne to kaga wanda abubuwa sun ke magaji to kowa shi ba da iyali ne a cikin ne saurara an ce ba a hawa gora ya mutu magana ba ta kore na faɗa maka alhamdulillah rabbil alamin haɗin kan jama'a suna da yin mutum magabata ni Allah ya ɗauko akan wakilan jama'a to tunda ku Allah ya gano shehu to ai sai mu alhamdulillah yanzu abin da an magana ga ta kamar da ka faɗi sai a yi haka ne in Allah ya gama da yanzu ko yau da mai sunan cikin majalisa ka faɗa ma waɗanda aka faɗa mu duk a faɗa mu ina aikin yan ina da da lafiya a sai a faɗa mu kowa mu kamar yadda mu musu ayi sai mun shawara mu duk abin da ya dai in aiki da in ka yi abin da
Ai ba wani abu ne samu wannan an haɗa ba. Shi na da nono ne da koruwa daidai. Ba za ka nan ka tana wuce ma.
Mu zo ga kuma shi ana don batun gana gane shi can gidan magaji. Shi wanda an kai komai ana sa san kima. Idan ko ita gwamnati zan take ta san kima mu da san ya ta yi inda gashi ko ga damu sai an san kimanin nono da kimanin ruwan da za a sa a yi damu sannan shi ke in ba haka ba kuran gaba za ta daɗi haka ba tun da gashi ta shi yayi. Duk da wanda shawara ce abin kula zuwa nika idan na ce ne kashe da to zuwa duka gida
To lallai kan yayi.
Tunda ba san kima ba san abin da ya yi.
Sai dai gobe na za mu san tuna haka. Ko da yake na ga ta magana kidaya. Ko da yake suna an ka tara mana nan gidan magaji. Billahi ya ta hana mu abin da aka faɗi. To mu da Allah yan an ka tashi kidayan nan. To kama kamance da mu. Da ko yaron can.
Shi ba sai su yi ka ba.
Sai aka yi shi na To Allah ya taimake mu.
Ana shi ne za su yi. Babu komai ai sanin kima shi hikima.
Su ya aiki tsohon ta kafin bacci ne da to ya yi mata magana ya ce bari ta koma can shi wannan shi da sako. To ban ga ta ba kuma ba cikin gidan ba. Ba ko ba ta koma ba, ina ga koma ba, ina ga tana gidan saboda tana da alaka da mai ɗakin magaji. A nan gidan magaji ne. Ba ma ga gidan ku ne. An zace hada da in ga ya ka sake ta sai aure ta magana banza. Kuma da yana kai shi ba ta ba ba ita ce haka nan ba. Da na haka mutane. Da ita aka ɗauka sai in ba yau sai ƙasashe masu tashi ba yanzu da ni irin duban magaji aka je za su da BBC ma biya ƙasar Faransa in zo ana duk dajin da kake ne akwai kuma ne ko da mutum na ɓacewa yana buƙatar duk ruwan sha suna iske cikin daji ko da mutane ne ana hulɗa. Kyauta? Kyauta? Farko? To, ne za ban koma. Ko ne ban koma.
Kasko yana haka ya yi haka. Kamar ruwan na halin da ka ɗebo su.
Halan da ku san kowa ta kawo ba, da mutum ya wuce can sai su wuce da shi.
Da sai ka daɗe, sai suka da gudu ya fita su haɗa na cikin da babu inda kuka samu ne.
Ba mutanen nan da sun tafi sun ce suna samun hannuna ba.
To ai ka san sai an gama gida yanzu ina sun ka san mulki sun ka balantana a samu hoho.
Kai, wallahi an ka samu na hawa duk sunan su tsere da kuma ita ka ba iyaka.
Shin kasko ni yana son aike ko da ta aikin ka ba hutawa ba ne.
In wallahi.
Ko ne da hawa na. Da ina son aike ka wurin billahi ya sai maka kuɗin a dashen ga. Ina dai ka ƙoƙarin tsira ni na in ba ka kuɗi ka kai maka sai dai kuma ba ji dawo ba.
Ba in kai ka taɓa na tukunci san da ka sa sai ko sai ba.
Ko wani irin wawa ne ya ce ma ana ba da tukunci na kuɗi a dashi. Wannan da yake ma. Ga su ka kai mata naira 200 na sauran ka kai zuwa na ta sha'ani.
Mun sa ne ne.
Ka san mara ajiya ke ka rinka zuwa gona tare da ɗan ga aiki kafin shi dawo.
Ba na zo ta karin hannun kuya guda ba.
Na ce ba a alaikum marawar haƙi na duk na nuna ɗan nan marawar wata ta ce ya ce gona ya ce ne. Ya tambaye
Ina ta ce za ta koma gidan da bai yi ba ta ce ba ki ci mata za ta aure ni.
Haka kawai mace da auren ta bai mutu ba muka ta ka aure ka ko wani ne ya ka ce ta aure ka da ina barko ba na kyauta ka ba ku tabbata ga gobe in yana da zuciya a tafiya ne ni ko aure ka.
Da shi ya karɓi alaba shi malam. Ka da in ya na ne da wada har zuba ta wanka mun kayi kai a ba yi aji da gida ba ba ta yi da in ko ba to tun da shi ne mutum kan ba hanci ne ka da zauta ta wurin zama sai ta fushi ta gida. Da ta san gidan nasu ya aiki tsohon ta kafin bacci da zafi to ya yi mata magana ya ce bari ta koma to shi wannan shi da sako. To ban ga ta ba kuma ba cikin gidan ba. Ba ko ba ta koma ba, ina ga ba, ina ga tana gidan saboda tana da alaka da mai ɗakin magaji. A nan gidan magaji ne. Ba ma ga gidan ku ne. Kan zace hada da in ga ya ka sake ta sai aure ta magana banza. Wanda da yana kai shi ba ta ba ita ce haka nan ba. Da na haka mutane. La ta la la ta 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 bi da ba ma ta ba ba ne ba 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 ni ce.
Kuna man gado.
Allah ya dai hajiya dai magana dai ta ba ta da yawa tsakanin mu da kai, kuma Allah ya sa wancan dai da ya halin ya tako. Abin da muka so in faɗa ma. To Allah ta mala. Tunda bai harka ta zama haka. Mai ɗaki ka al'amari ya zama kuma suna gidan ka. To ai harka ta zan kuta. Yanzu ni tashi muka in koma gida. Tunda ma mai ɗaki na suna da alaƙa da matan magaji. Sai in saka ta to wanda da a gama su da kwakwara za su shirya a mai su nan gida. To shi kenan. Ina ganin haka yake. To shi kenan da ma. Na gode. Ba a bari dai abin gida. Na gode. Bari in ga abu da ka san ba a bari in ka Allah ba a bari. Ba da sani Allah ya ta sani Allah. Allah ya ta sani. Na gode ƙwarai.
Ha? Ni ba albarkar maza da shi arme ka kawo rashin kuma. In yi kwanan don har yanzu Allah bai sa sun ka dawo ba. Da dai a tafi gona zuwa ɗauko dama har yanzu Allah bai sa an ka komo ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa ga shi don daga gidan
Gidan magaji?
Eh, magaji da ɗauke shi ba. Wallahi Allah ka tabbatar da ka ba shi da hannu ka da nashi.
A in Allah ya so. To da ina kake?
To daga hukumar gaya ne.
Hukumar kidaya.
Hukumar kidaya. Amma sarkin noma hanya ka ta ba ta.
To, ta hanyar da zan wani yake. Amma da Allah ya sa ya an haƙi da namu ko Allah ya sa ku gyara mu hanya.
Allah ya sa sarkin noma.
Kace daga hukumar kidaya kake ko?
Hukumar kidaya ne
To amma dai akwai tambayar da nake so yi ma.
To Allah ya sa mu sani.
Na ji jita an ce ɗan mutum ya yi ƙari ko ya yi ragi a lokacin ƙidayar da. Akwai wata tara wadda za a yi mutum mai tsanani, gaskiya na?
Wannan gaskiya ne sarkin noma. Saboda Allah dattijo ya kamata.
A'a, ai dattijo ko alama ba a san shi da ƙarya ba.
Ai sarkin noma idan ka tuna, wasu ƙiraya da an kai da ta wuce. Mutane sun ɓoye mutanen su suna ƙin hishe su ko kuma suna ƙari don sun sa gwamnati ba ta da wasu ƙiraya ba.
Lallai gaskiya na wannan ilimi shi ka kawo sukan da hawan cikin gwamnati, kasan kuma a wanga al'amari bai da kyau.
A san sun sa gwamnati ta ne doka mai tsanani akan wannan abin. To Allah sarkin noma ni dai ka takarda ta nan in mai anguwa ta ka tabbatar da ka ba su takardar da.
To shi
Ba an ya sani kuma.
Allah ya kiyaye. Sai kuma ana samun yaro mai hankali haka. Na gaskiya ne yaro ya ban sama wallahi. Amma dai ai kafin in kai takardar da magaji gaskiya inda na iya karatu gaskiya da na karanci takardar. Amma ba komai, wani zan ba shi ko kai.
Ni gargaɗi ni kai jama'a da mazan mu da mata. Ni gargaɗi ni kai jama'a da mazan mu da mata.
A nan su ba mamaki a harkar duniya da ke kuma lafiya, lafiya wannan. Lafiya haka. To, madalla. Ya kuma wuri kake da gari.
Wani sun ji su mutum wanda ko kuma karɓar halaka na ina da kundin yake.
Bari mu koma har za mu samu maka magani ko?
Da Allah ya bani ƙarshe ƙarshen wannan da ƙarshe ƙarshen ne. Magani gare ku in ya ka zai sani.
Da garin da aka so. Da wani yake muka suka dawowa.
Sai ba ku tambaye.
Wancan har su tattaɓa ka magani.
Kai da Allah sai dai na gane duk za ku kuma mutum. A kana ganin mutum ku kuma da ɗaukar halaka shi ko ba kake ne sai su mutum ma ya sai su gane da
To, ni ba gani. Na ji an ce yadda ruwa aka ɗauka ta ko?
A'a, bai ta aka ɗauka sai. In ba yau sai ƙasar sai masu tashi ba. Yanzu da ni irin kun ga magaji aka je za ku da ne. Da bibi ma biya ƙasar Faransa. In har ana duk dajin da kake ne da ko kuma ko da mutum na ɓacewa yana buƙatar da kai idan sa kana iske cikin daji ko ba mutane ne ana hanzu.
Ana Faransa kuma take wai.
Ya dai gane duka da jahili ya hake. Faransa da bakar nan da hulun 100,000 da.
To ni na ni sani kila ya hanku da a Faransa.
Kila.
Kai, da gari. Tashi ni kai ko banza ina son in zo gidan sarkin noma. Ina wuni ku?
A'a.
Kasko duk lafiya hake, wani na sani. Kasko ina san yanzu, aiki ne an ce sai kuɗin a baki. To ko sai ina son wani da Allah sai ka rako gidan sarkin noma ka jiya. To mu tafi. Eh. Kasko shi ne ke magaji ne dawowa. Sai da Allah ya ce. Ana sani. To dukkan in ka sani za ka haɗa min. Ai, ni kasko ka raba inda shirme mu sai ka raka ni gidan sarkin noma ka jiya. Bismillah da dai. Oh, to duk to ba gwamnati sai da jima, oh, sai da jima, sai da jima.
Assalamu alaikum liman.